To fa jama'a, wata sabuwa. A karon farko an samu wani babban malamin Wahabiyya Salafiyya Izala wanda ake kiransa da suna Sheikh Yunus, wanda malami ne da yake a, ina jin tsakanin dai jihar ko Zamfara ne ko Sokoto ne ko Yobe ne, a nan dai shehin malamin yake, wanda ya fito kai tsaye ya ƙaryata babban shehin Wahabiyya Salafiyya Izala, wanda shine babba, wanda shine asalin wanda ya kawo wahabiyanci Najeriya, wato Sheikh Abubakar Gumi, inda malamin ya ƙaryata Sheikh Abubakar Gumi, ya ce shi fa bai yadda da maganar da shi Malam Abubakar Gumi ya yi na cewa siyasa ta fi sallah ba. Da malamin ya ce wannan maganar ƙarya ce, ba wani maganar a fito a ce wani siyasa ta fi sallah, babu wannan maganar, shi bai yadda da ita ba. Duk da dai malamin ya ƙara da cewa kamar babban malamin ɗariƙa, wato Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu, shi ma ya ta yi wata magana inda ya nuna cewa gwanda 'yan bindiga su ci gaba da zama a bindigarsu da su shigo Izala, inda dai malamin ya faɗi magana kwatankwacin haka, wanda dai za a ji maganganun da ya yi. Shi ma wannan bai yadda da maganar Sheikh Dahiru Usman Bauchi ba da ya ce gwanda 'yan bindiga su zauna a cikin yanayin da suke ciki da su ce za su fito su shiga Izala ba. To amma duk da haka Dr. Sheikh Abubakar Gumi da ya ce siyasa ya tafi sallah, shi ma wannan maganar ƙarya ce, bai yadda da ita ba. Insha Allahu yanzu za mu sa muku maganganun wannan shehin malamin a ji abin da ya ce. Ba mu taɓa ji wani malamin da Izala ya fito ya ƙaryata wannan magana da Sheikh Abubakar Gumi ya yi na cewa siyasa ta fi sallah ba, sai wannan lokacin da aka samu wannan malamin. Yanzu idan aka duba irin su Asadus Sunna, irin su Lawan Triumph da sauransu, da kullum a fitowa suke suna yi wa 'yan ɗariƙa raddi, suna ƙaryata 'yan ɗariƙa da sauransu, suna cewa ba su yadda da abin da suke cewa ba, hasali ma maganar su kafirci ne. Amma saboda son zuciya ba a taɓa samun su sun fito sun ce maganar da wannan shehin nasu na Izala yayi na siyasa ta fi sallah ba dai kuskure ne ba. Ba sai sun ce ƙarya ba ne ba, a'a, cikin ladabi su ce kuskure ne, su ma ba su taɓa faɗa ba. Amma sai 'yan ɗariƙa ne sai su fito su ce a 'yan ɗariƙa bautawa shehunansu suke yi, idan shehunansu suka faɗi magana kowace ce kawai suna kanta, ba sa canjawa, saboda haka suna bautawa shehunansu ne. Amma ga malamin su ya faɗa, Asadus Sunna ma ƙarara na ji lokacin da ya fito wallahi yake ba Malam Abubakar Gumi kariya akan maganan nan da ya ta siyasa ta fi sallah. To yanzu ga babban malamin Izala, wanda a Izala ya fi Asadus Sunna, ya fi Lawan Triumph a Izala, ya fito ƙarara ya bayyana cewa abin da Malam Abubakar Gumi ya faɗa ba daidai ba ne ba, ƙarya ne ma tare ke faɗa. Insha Allahu gashi ku ji shi, daga baya sai mu ƙara ta da taliki.
Lokacin da Malam Abubakar Gumi yake siyasa ta yi sallah muhimmanci, wale na san ba gaskiya na ba. Ni dan Izala nake, amma na san ba gaskiya na ba. Mu a musulunci bayan la ilaha illallah babu abin da ya sallah, ba mu da shi, ba mu da shi a musulunci. A karatu tawili na yi shi ya tai da abinsa, amma ni in bi shi na san ba daidai ba, wallahi na san ba gaskiya ba ne. Babu wani malami wanda an ka dora ma ka bi karatu ne ba daidai ba, babu shi. Ina amfani da tafsirin Malam Ɗahiru Bauchi Oba wanda ka amfani da Malam Abubakar Gumi, inda mun ka dace ni tabbatar da rena muna tare da Ɗahiru Bauchi wallahi har lahira, don na san ba magana ta ba, magana Allah ta, magana manzon Allah na. Inda ya ba daidai ba mu tare. Lokacin da ya ce da yan kidnapping na daji tuturji su zan yan Izala, gwamma su yi zaman su busa kidnapping ɗinsu, fashin dajin su, don Allah yana biya ta nan cewa da kazan ɗan Izala gwamma kazan ɗan fashin daji daidai ne? Cewa sallah ta ya samu muhimmanci daidai ne? Ba daidai ba ne. In duk malaman Izala sun ce daidai na, ni na san ƙarya ne, ba daidai ba ne. Malam shi kuskure ne, kai da ka daba ma kuskure baya, kai kayi ƙarya haka. Don haka karatu na mai nauyi mai tsada, sai wanda Allah ya samu imani ka gane ina an kai. Shi na sa Allah gaba ɗai sai ya ce qul ya ahlal kitabi.
قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله، فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون.
Aja to kaje inda aka kai ƙarshe ko Allah ya ce ya Muhammad ka ya mu Ahlul kitabi, kowa ya sako ra'ayi ne ya zo mu haɗa kalima guda wadda za ta yi mana. Ina mai son haɗin kai? To ga ta la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullah salama wa amalu ala muqtadaha alal ilmi, kuma ya zan kayi aiki a kan ta daura da ilimi, ba da jahilci ba. Don man qala la ilaha illallah lam yadal hunaka ahu ahu kawai saba baki ɗina za ka yi. A to ku zo, wanda duk ya zo ya riƙa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, in dai bai walwale ta ba, ka zan kana magana ka walwale ta ko? To in dai baka walwale ta ba, aikin da ka akwai aikin da za ta ka lalata ta, akwai magana da za ka lalata ta, in baka yi ba to mun samu haɗin kai. To za ka ga wani ya ce la ilaha illallah, yana sallah, yana azumi, amma kuma yana zuwa wurin bokaye. Kaga ya walwale. Yana la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, amma yana da wani abu wanda ya yi mai hukuncin Allah, bai walwale ba. To inda baka walwale ba, to mun zan uwa ɗaya uba ɗaya a ƙarƙashi. In kun ga ƙiya, to mu musulmi muke, in ji annabi kawai. Allah ce musulmi, ce musu mu musulmi ne. To babu wani suna wanda ya musulunci daɗi, babu. Shi na sa izala, ɗariƙa, zando, al'ada, ɗan baro mu, ɗan shi'a, babu ruwan Allah da sura na alƙiyama illa man atallaha bi qalbin salim. In ka te cikin kabari an ka ce man rabu, ka ce ɗan shi'a nake, ba ne ya ɗauko ma ruwa wani sai ka sha kashi. In an te cikin kabari an ga ce man rabu, ka ce a ai ni ɗan izala na. In ka te cikin kabari an ga ce man rabu, ka ce ni ɗan ɗariƙa nake. Ko kuma an te cikin kabari an ga ce man rabu ga, man rabu ga, wallahi ni, wallahi tala ni ɗan zando nake. Na rantsi da Allah gwada ma uban zando cikin kabari ɗiba kaza ayi ga aurin kunni. Sai dai in an ce ma rabbuka, ka ce Allah, la ilaha illallah Muhammadu, ta haɗa mu. Man nabiyuka, ce a Zakzaky, a Zakzaky ga cikin kabari in ta maka jahilci da dagigiya. Ya an ce ma rabbuka, ce a ni dan Sama'ila da nake John nika biya. Wani a dan Kaduna yake, Kaduna ka biya, wallahi ɗebe ka ga aurin kunni kwai ma tsaye sai ka sha kashi. Ko an ce ma rabbuka, ka ce Tujani ko Abdul Qali. Kaga Tujanin da ya hina ka kari, wallah kashi za ka sha.
To alhamdulillah jama'a, ‘yan uwa, kun ji maganar da shi wannan malamin ya faɗa. Muna abin da muke so ‘yan uwa su mai da hankali a kai, maganar da ya faɗa na cewa ƙarya Malam Abubakar Gumi ya yi na cewa wai siyasa ta fi sallah. Malaman ɗariƙa sun sha faɗi cewa wannan maganar kuskure ne, abin da Gumi ya yi wallahi ba daidai ba ne ba, ba ta yacce za a yi ka haɗa siyasa da sallah, ka ce ma har siyasa ta fi sallah, wai saboda muhimmancin siyasa kaza kaza, ita a lokaci ɗaya ake yi, kamar yacce Asadi Sunna suka dinga ba shi kariya, wai ita a lokaci ɗaya za a yi siyasa. Ta iya yiwuwa idan aka tafi, idan ana kaɗa ƙuri'a aka ce za a tafi sallah a lokacin, a zo a yi maguɗi ko a yi wani abun wanda zai iya kawo matsala ga musulmai, wani kirista ko ya hau mulkin ko wani abu dai da zai iya cutar da musulunci. Saboda haka shi Malam Gumi abin da yake nufi, a tsaya a haƙura da yin sallah a lokacin, a tsaya duk abin da ya zo na zaɓe a yi shi a gama, daga baya sai a je a yi sallar.
Inda suka bashi su dai ba shi fa Malam Gumin ne ma ya faɗa haka da ka ba da bakinsa ba, su Asadus Sunnah ne suke bashi wannan kariya, wai abin da yake nufi kenan. To ko haka yake nufi, ta ina za a gwada siyasa tsakanin da Allah, siyasa gwada siyasa da sallah? Sallar da bayan la ilaha illallah ba abin da ya fi sallah, kamar yadda shi Sheikh Yunus ɗin ya faɗa. Sallah da ko yaƙi ake ba a ɗauke wa musulmi sallah ba. Ana cikin filin daga so ake wasu daga cikin musulmai su zame su je su yi sallah su dawo, in sun dawo wasu ma sai su tafi a ci gaba da gwabzawa. Ba a ɗauke wa mutum sallah ba, a ce wai siyasa ta fi sallah, a dakatar da sallah a tsaya a yi sha'anin siyasa, dimokuraɗiyya wanda wa'annan Turawan nan ne suka kawo ta, ba ita ce abin siyasar musulunci ba. Amma su Asadus Sunnah sun san da su Lawan Triumph kullum a cikin zagi da cin mutunci da kafirta 'yan ɗariƙa ake, amma ga malaminsu suna ba shi kariya. In 'yan ɗariƙa ne a ce suna bautawa shi ne sun ba wa malamansu kariya. Suna ba malamansu kariya akan abin da suka yi na kuskure. To yanzu ga malamin ku nan, malamin su Asadi Sunnan da Lawan ɗin sama yake da su a Izala, ya tabbatar da cewa abin da Gumi ya faɗa ba gaskiya ba ne ba, hasali ma cewa ya ƙarya ne. Duk da dai a babi na ladabi kamata ya tsaya a cewa ya yi kuskure, kada irin ya kausasa masa magana, ya ƙarara ya ce ƙarya ne. Ya ce wannan maganar ba daidai ba ce ba, kuskure ne, kada a ɗauke ta, bai kamata a bi wannan maganar ba. Dama ɗan adam ajizi ne, duk iliminka wani lokacin wani wajen za ka yi kuskure. Kamata ya faɗa haka. To amma kuma alhamdulillah, dama so muke gaskiya ta fito, gashi nan ta fito a cikin nasu. Sai mu gani za su fito su ce za su yi shi wannan malamin da ya ƙaryata Gumi raddi, tunda dama su suka ba shi kariya. Muna jiran su, Allah, muna jiran mu ji me za su ce akan wannan. Su Lawan Triumph su fito su yi magana. Lawan Triumph ma ya bawa Gumi kariya akan wannan maganar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.